Duk waɗannan kuɗaɗe ne wanda aka ware domin bijiro da ayyuka wanda za su taɓa rayuwar al'umma, su inganta harkokin ilimi, harkokin kiwon lafiya.
Ai Alhaji, wannan kasafin kuɗi sunan shi ilimi ilimi, romo romo.
Aikin rediyo, in dai kana so kai nasararsa komai ƙololinka, sai ka sauko an yi da kai.
Kaɗan kenan cikin batutuwan siyasar da za mu kalla a daidai wannan lokaci. Mai sauraro, tare da sallama mafificiyar kima da kamala, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake jibantar lamuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa da 'yan magana kan ce fidda kai. Shirin da ya sa ba wa 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban damar shigowa ruwan tare da baje kolin ra'ayoyinsu na ƙashin kansu kamar yadda yake kunshe cikin daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar nan, sashin nan na 39 da ya ba kowane ɗan ƙasa damar tsoma baki akan dukkan wata sabga da ya ganin ta shafe shi, muddin dai za a hakan bisa mutuntawa ya kana da kare mutuncin juna tare da sanin cewar daga inda damar ka ta tsaya daga nan tonin ka ta fara. Mu ma kuma lokaci zuwa lokaci mukan gwada cin gajiyar sashin nan na 22 da ya ba mu dama matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafefeniya da tsarin mulkin demokuraɗiyyar wannan ƙasa. Aminu Umar Hotoro ne yake yin fata da doyan Allah ya sai ta hara mu kan furta gaskiya ko mai ɗacin ta ko da kuwa a karan kanmu ne. Ya Allah, kar ka ba mu ikon shakka ko shayin dukkan wani bil'adama da baya shayinka, ka sa mu kammala nutsuwar linkaya a cikin ruwan nan ba tare da mun yi arba ko da ɗan kada ba. Kawai zuwa wannan kadami dai tuni kungiyoyi da jam'iyyun siyasa na ci gaba da caccakar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu bisa kalaman da ya furta a lokacin mika sakonsa na sabuwar shekara ga 'yan kasa. Hadakar jam'iyyun siyasar ƙasar nan dai na daga cikin waɗanda suka caccaki shugaban ƙasar kan kalaman nasa na sabuwar shekara da suka ce ba su daidai da halin da talaka ke ciki ba, da suka rigi shugaban da ƙara jefa 'yan Najeriya cikin matsanancin talauci. Sakataren ƙungiyar na ƙasa Peter Ame shi ne ya bayyana haka yayin da yake mayar da martani ga kalaman da shugaban ƙasa ya yi na sabuwar shekara. A cewar sa, shekarar 2024 ta kasance shekara mai matuƙar wahala ga mafi yawan 'yan Najeriya saboda matsanantan matakan da gwamnati ta ɗauka. Ame ya bayyana cewa a lokacin da shugaban ƙasar yake yin magana a kan cin hanci da rashawa, babu wasu hujjoji da ke goyon bayan wannan ikirari. Iya cewa kuma ba ga iya haɗakar ƙungiyoyin jam'iyyun ba ne, hata babbar jam'iyyar hamayya ta ƙasar nan wato PDP ta ce jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar nan tamkar kalaman baka ne kawai. In dai za a yi tunawa, a jawabin Tinubu na ranar 1 ga watan Janairun nan, shugaban ya bayyana tsare-tsare da gwamnatin ta bullo da su domin rage tsadar farashin abinci da samar da tsaro da kuma wasu nasarori da ya ce gwamnatin ta cimma. A dangane da kalaman ne shugaban jam'iyyar PDP ta bakin tsohon sakataren ta na ƙasa Sanata Umar Tsauri ta mayar da martani da cewar kalaman soki burutsu ne kawai, ba tushe ballantana makama. Ya ce duk abubuwan da Tinubu ya faɗa na cewar gwamnatinsa ta samu nasara kamata a ce a gansa a fili muraran. Kamar yadda akan ce idan aka ce wa kare ana biki a gidansu, ya ce mu gani a ƙasa. Tsaurin ya ƙara cewa duk abubuwan da ya faɗa ba a takarda ya kamata a gansu ba, yana mai nuni da cewar idan har gaskiya ne gwamnatin tasu ta samu wani nasara da Tinubu ya faɗa, to jama'a su gani, amma sai aka ga saɓanin hakan. Da wannan ɗin kuma mu dawo siyasar jihar Kano, jihar Kano da kamar yadda muka labarta muku a baya, tuni gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya sa hannu akan daftarin kasafin kuɗin shekarar nan da muke ciki da zunzurutun kuɗin ya kai fiye da naira biliyan 700. An iya cewa dai zuwa yanzu tuni kasafin kuɗin ya fara aiki gadan-gadan, la'akari da yadda gwamnan ya ce duk waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka ware Kanawan Dabarin za su ci moriyarsu ta hanyoyi daban-daban, kama daga harkar lafiya da noma da cika makoshin Kanawan Dabo.
Wanda yana so na amfani da wannan dama na sanar da al'ummar jihar Kano cewa duk waɗannan kuɗaɗe kuɗaɗe ne wanda aka ware domin bijiro da ayyuka wanda za su taɓa rayuwar al'umma, su inganta harkokin ilimi, harkokin kiwon lafiya, harkokin noma, harkokin tallafawa al'umma, musamman irin yadda aka bijiro da wato taimakawa matasa maza da mata, musamman wajen koyar da su ko horar da su sana'o'i da ba su gudunmawa na riƙe kansu, da ayyuka na tituna wanda aka bujiro da su, da sauran abubuwa wanda ya kamata, kiwon lafiya, samar da ayyukan yi, har da kyautata wa 'yan jaridu da ma'aikatan gwamnati. Muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara taimaka mana, ya ƙara ba Kano zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya ƙara sa albarka wajen tattalin arzikinmu da Ci gabanmu baki ɗaya. Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa masu girma 'yan majalisar jiha da jajircewa da suka yi da irin hoɓɓasa da suka yi na tabbatar da cewa wannan kasafin kuɗi ya kammala, kuma cikin ikon Allah ga shi yau mun rattaba hannu. Muna gode muku, Mr. Speaker, Allah ya saka da alheri. Haka muna gode wa dukkan al'ummar jihar Kano, ko 'yan jaridu da kuke dariya, duka muna gode muku ƙwarai da gaske saboda irin haɗin kai da goyon baya da ake ba mu. Ubangiji ya sa albarka dukkan abin da muka sa a gaba.
Excellency Abba Kabir Yusuf kenan jin kaɗan bayan rattaba hannu a kan kasafin kuɗin wannan shekarar da muke ciki da tuni ya fara aiki gadan-gadan. To kuma kan shekarar ta nisa sai ga Kanawan Dabo sun fara cewa madalla da kasafin kuɗin, duba da yadda su da karan kansu suka yi wa kasafin kuɗin lakabi da ilimi ilimi da jam'iyyar NPP take ikrar da shi ta kuma ba shi fifiko, in ji Muktar Garba Intine, kakakin ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa, da ya bullo yana cewar ko yanzu tafiya ta yi kyawu.
Ai Alhaji, wannan kasafin kuɗi sunan shi ilimi ilimi, romo romo, za a motsa tattalin arzikin jihar Kano. Gwamna ne mai hangen nesa da tunani, kuma 'yan majalisun nan ba wanda fa ba fa a ba constituency aiki. Mu especially mutanen Bebeji suna ta kuka da ɗan majalisar su na jiha. To mu ba mu a Kwankwasiya taɓa mutum ake yi, a tunasar da shi, ba wai a zo ana ma adawa ba. A kamar yadda MB Aliyu yayi, muna kira da ɗan majalisar Bebeji, kai ma ka duba, kai koyi, ka taimaki jama'ar jihar Kano.
Kai ɗan wancan yanki ne da ka zo kana shiga rigar kana musu wannan kuɗi.
To ai ta ƙungiyar Abba Ka Gyara Targaɗe Komai Zafinsa 44 local government. Ko ina muna da hurumi, kuma mun yi alkawari za mu taya gwamna aiki. Ya kamata ka gane ko ina za mu iya shiga in dai muka gano nasara. Yanzu ba dole na yaba ma ɗan majalisar Madobi ba. Kwanan nan ya je saukar karatun Alkur'ani, naira miliyan 1 baya gudunmuwa. Ai tsarin Kwankwasiya kenan.
Muktar Abba Intine na jam'iyyar NPP. Kamar yadda aka sani dai, a duk lokaci irin wannan mafi yawancin kamfanoni da ma'aikatan gwamnati kan gudanar da wani taro na musamman domin yin gani da ma'aikatan da ke aiki a wannan ma'aikata domin lissafa ribar da aka samu ko kuwa akasin hakan. A ƙoƙarin tabbatar da kyakkyawar alaƙa tsakanin ma'aikatan wannan gida da hukumar gudanarwa, a karan farko shugaban gidan rediyon Comrade Abubakar Adamu Rano ya yi wani gani na musamman da kafatan ma'aikatan gidan. Har ma lokacin ganin muka jiyo shugaban gidan rediyon yana cewar ya gamsu da kulawar da gwamnatin Alhaji Abba Kabir Yusuf take bawa gidan rediyon Kano, tare da bayyana wasu daga cikin nasarorin da ya samu ƙasa da shekara guda.
Abubuwa da yawa sun faranta min rai. Babban na farko shine yadda gwamnan Kano ya amince da ni cewar in zo in taya shi aiki a matsayin wakilinsa a wannan gida. Shine abu na farko na farin ciki, domin a ce gwamna sukutun da guda ya san da zaman ka a guri da wakilta ka, wannan abu ne mai ɗimbin alkhairi, mai ɗimbin alfahari a ciki in ka duba girman al'amarin. Na biyu kuma abin da ya shafi aiki, babban farin ciki na ne shine in ga ma'aikata suna yin aiki cikin walwala ba tsangwama. Kasancewar gidan rediyo na gwamnati ana samun wasu yanayi da yake ba da tazara tsakanin shugabanci da kuma ma'aikata. Aikin rediyo in dai kana so kai nasararsa komai ƙololinka sai ka sauko an yi da kai. Jin daɗi na a aikin nan shine in ganni a cikin ma'aikata ana damawa. Saɓanin labarin da muke samu na baya, shugaba in ya tsire ya sama ya yi tsire ya sama, na ƙasa ina shakkar ya yi magana da shi ko ya kasa zuwa gurinsa. Wannan abu yana min takaici na ji labari irin wannan, amma na farin ciki na gani ba haka nake ba. In na ga cewar ga ni ga ma'aikata na muna mu'amala, mu ci abinci tare, mu yi wasan barkwanci tare, wannan shine mafi daɗi mafi soyuwa a cikin zuciyata. A dangane da aiki kuma da ya fi burge ni, babban aikin da ya fi burge ni shine na kawo ƙarshen satar man diesel da aka saba yi a gwamnatocin baya. Wannan abu ya min daɗi matuƙa. Muna gode wa gwamnatin Kano da gwamna yake ba da diesel na kula da operation duk watan duniya lita 11,000. Da muka yi kinkimu Allah ya kawo mu wannan lokaci, aka ce wannan diesel ɗin wani watan ina kaiwa wani wata saboda matakan da muka ɗauka na hana sirarewar man. Wannan a cikin aikin da ne gaba ɗaya ina ɗaya daga cikin wanda nake alfahari da shi. Ko na bar gidan nan, shugaban da zai gaji kujerar da nake kai, wannan abu da muka samu na calibration stick zai taimake shi wajen bashi cikakken sanin record na man da ake kawo masa duk watan duniya da kuma yadda yake kashe shi, yake sarrafa shi a rabar da shi da sunan aiki. Akwai ayyuka da yawa masu tarin yawa, mun gode Allah, aikace-aikace a cikin shekara guda wanda na yi wanda ban tarar da su ba guda 58 ne, duka don ci gaban aikin. Ku shaida ne kun gani da aka zubar da ake ta aikace-aikace na raya tasha. Kuma wanda na tsana da kuma ka tambaya ta a rayuwata, me na tsana a aiki shine munafunci. Ba na son cin dunduniya a rayuwata.
Da ke za mu shiga, mun shiga sabuwar shekara ta 2025. Ina albishirinka ga masu sauraron mu a matsayinka na shugaban wannan tasha na shirye-shirye da ƙarfin ita kanta rediyon da za su saurara?
Tasha ta riga ta yi ƙarfi ai, Malam Hussaini.
Saboda in ka kula lokacin da muka same ta, kamar ƙaramar tashar mu tana kan kilowatt 1 ne. Kowa zai iya wannan abin da muke a halin yanzu, sai dai bai zama committed ba. Dan abin da ake shigowa kafin yaɗa labarai ta Rediyo Kano, da shi muka duk wannan abin da ga ana yi. Kuɗin da ake shigowa Rediyo Kano da shi muka yi wannan Na tallace-tallace.
Na tallace.
Duk abin da gani da kuɗin gidan Rediyo Kano.
Hatta biyan 'yan
Tana har ta gaba in gashi wata 10 da ina biyan su da kuɗin gidan Rediyo Kano ne ina biyan su. Ba wani magic bane, kawai just a determination. In ka ji a ranka za ka yi dan Ubangiji, shi kenan. So muna jan hankalin ma'aikata su zage damtse.
Comrade Abubakar Adamu Rano jim kaɗan bayan kammala ganawa da ma'aikatan gidan rediyon Kano. Har zuwa wannan lokaci dai 'yan siyasa na ci gaba da bayyana godiyarsu ga Allah Subhanahu wata'ala bisa shigowar wannan sabuwar shekara, tare da bayyana nasarorin da gwamnatin ta samu, musamman ma a nan jihar Kano da aka ce gwamnan ya kera sa'a, la'akari da irin lambobin yabo da karramawa da gwamnan ya samu daga ƙungiyoyi daban-daban a shekarar da ta gabata, kamar yadda matashi Sani Ibadala ya zo yana faɗin tamu ba irin tasu bace, bai kuma gusa ba sai da ya kalubalanci salon mulkin jagaban.
Muna fatan alkhairai masu tarin yawa za mu fuskance su, za mu same su a wannan lokaci kuma a wannan shekara. Kuma muna ƙara wa Allah godiya, shugabanninmu masu taimakawa al'umma, Allah ya ci gaba da riko da hannayensu, waɗanda kuma suka bijire, wanda suke ganin kafaɗarsu ɗaya da al'ummar da suka zaɓe su ko ma suke ganin sun fisa, Allah ya dawo da su hanya madaidaiciya. Kamar mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutum ne haziki da kullum ike kwana ike tashi da son ci gaban al'ummar jihar Kano da son taimakawa al'ummar jihar Kano. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano ba wai dan muna yabansa dan yana cikin gwamnati ba, a'a, muna yabansa ne saboda mun san ya fi wasu gwamnonin, wanda a kwanakin baya mun gani ƙungiyar gwamnoni ta arewacin Najeriya ta karrama shi domin shine gwamna na farko da ifi kowane gwamna a arewacin Najeriya jin kan al'ummarsa. To ire-iren wannan muke so gwamnonin arewacin Najeriya su ci gaba da koyi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, bisa jin kansa da tausayin al'umma. Kuma muna fata ayyukan raya ƙasa da raya al'umma da mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, Allah ya iya masa ya ci gaba da yi. Allah ya bashi ikon yin shekara 8 a cikin wannan tsarin demokuraɗiyya da muke ciki. Sannan zan yi amfani da wannan dama, kullum dai mu kokan mu akan mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Yanzu dai harajin nan da aka kafe babu gaira babu dalili, a ce yau talakan da kai zaɓe ka, talakan da yake neman sassauci akan ka, mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, amma shine zai tara ma kuɗi. To shikenan, mun riga mun miƙa wa Allah komai namu, tunda yanzu rayuwa za mu koma talaka shi zai dinga tara wa masu kuɗi da shugabanni kuɗi. Shikenan, ya za a ci a ƙasan nan yanzu in ka tura min ₦10,000, Aminu, sai an cire wa mai girma shugaban ƙasa ₦50, wanda i tura shi ma sai an cire mai 50, ni da aka tura min za a cire 50. Maganan man fetur ba za a soke ba, maganan wannan harajin ba za a soke ba, kuma man fetur ba za a sauƙaƙa wa al'umma ba. Amma dai abin da muke so mu gaya wa talakawan Najeriya, 2027 idan Allah ya kai mu, ku da kanku za ku yi kanku alƙalanci, domin soja malamin kansa.
Yayin da Sani Ibadalan ke kalubalantar salon mulkin jagaban, sai ga matashi Rabi Wanfasa Sauna Kawaji ya zo yana cewa dama su jagaban ba za su iya ba, jagoran su Injiniya Dakta Rabi'u Musa Kwankwaso shi ya kamata a sanya a gaba, duba da yadda wasu jam'iyyu ke fakewa da sunan jagoran nasu.
Jita-jita da naji jam'iyyar PDP cewa wai ita jam'iyyar sun zauna suna faɗan maganganu waɗanda bai kamata a ce ana yin su ba ma jagora bai sani ba, cewa wai an ce wai an yi zama da jagora, an cimma wata matsaya da shi na shekara huɗu wa'adi, kuma jagora ya ce bai da labari, bai san komai ba, ba da shi akai ba.
Kai ya aka kaji wannan maganar?
Gashi nan abin an yi hira da shi yana gaya wa duniya cewa shi bai san zancen ba, an tara wasu malamai an ba su kwangila za su zo su ringa maganganu akan abin da mutum bai sani ba. Ina jan hankalin manya a Najeriya su ringa jan girman su don a zauna lafiya, kowa ya tsaya matsayinsa.
Amma ba kwa ganin watakila ganin la'akari da duba da cewar yana da muhimmancin a cikin al'umma kuma yana da rawar takawa, shi yasa ake mai wannan kira-kira na ganin ya zo ya tafiya tare?
Haka ne, amma ka san kowane mutum mu da ka gani muna Kwankwasiya, muna yin siyasa ne gaba ɗaya saboda Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma duk jam'iyyar da ya shiga mu da mu za shi. Don haka duk inda aka je, duk hukuncin da kwamitin kona Kwankwasiya na Najeriya ya yanke kawai shine hukuncin mu da zamu yi wa mubaya'a. Kowace jam'iyya ya tafi da mu za shi insha Allah. Sannan ina son yi amfani da wannan dama in yaba wa jagoran karamar hukumar Gezawa, Right Honorable Isyaku Ali Danja, da tsohon memba jiya ta fi yau, Honorable Musa Ado Tsamiya Babba. Allah Ubangiji ya ƙara nisan kwana, Allah ya nuna mana shekara mai zuwa. Allah ya yarda Geza da Gabasawa 2027 ta kace Musa Ado Tsamiya Babba, in Allah ya yarda da Halima Muhammad Lida Jogana. Ina wa kowa fatan alheri.
Amma kun san da za ku ƙara mayar da su, me yasa kuka kayar da su a zaɓen baya?
Ai ina gaya ma 'yan shan kai ne dama lokacin, kuma gayi su ma yanzu suna ta kuka akan abin, abin ya dame su. Ina gaya ma gaskiya, duk sati in ka je gidan Halima Muhammad Lida Jogana zaka same su sun yi tagumi, suna Ta yi mata kukan su gwanda jiya da yau, gwanda jiya da yau, kaza kaza, gashi nan dai abubuwa suna ta surun bahani.
Rabiu mun fasa sauna Kawaji. Da yake kuma Rabiu mun fasan ya kawo mu layin yan mai da ramakon biki irin na siyasa. Mu ɗauki kalaman da ke bulla ta bakin Abba ɗan autan Kwankwasiya, garko matasan jihar Kano, kuma sarkin yaƙin Balaraban gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf, da ya zo yana mai da raddi ga wani ɗan siyasa da ya taɓa mai gidan shi.
Na ji Sani Tangadala ya fito yana wasu surun bahani da yawun wannan sanata Inuwar Giginya, suna taɓa jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na faɗin duniya, Maulana Injiniya Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Muna so mu tabbatar maka da cewa Sani Tangadala, wannan saƙon mun sani cewa aiko ka akai, amma muna so mu tabbatar wa da Sanata Inuwar Giginya, in ya manta mu tuna masa, da kansa yayi wata fira ya ce babu shi, babu wakilin Mai 12, babu Ƙofa, babu shi wannan Tijjani Abdulkadir Jobe, da yawa sauransu babu su, irin su butu-butu, amma jagoran Kwankwasiya na faɗin duniya Maulana Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso a 2019 ya jagoranci kifar da tsohuwar gwamnatin Mr. Benjamin Netanyahu. Amma yanzu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya sa muna da gwamnatin jihar Kano, muna da 'yan majalisar jiha masu daraja masu mutunci guda 26, muna da 'yan majalisar tarayya guda 18. Duk da dai wannan 'yan majalisar tarayya guda 18 akwai kitso da kwarkwata a cikinsu, akwai guda uku marasa amfani, kamar wakilin Maituwa, kamar wakilin Dala, kamar wakili na na karamar hukumar Kumbotso. Da izinin Allah za mu yi muku ritaya irin ta siyasa, za mu tabbatar muku da cewa jagora Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso shine gishirin siyasa arewacin Najeriya, kuma shine alƙiblar siyasar jihar Kano, local government 44, mazaɓu 484. Babu wani ɗan awun igiya, ɗan gangancin gangan, ɗan bani na iya, ɗan cori, ɗan karera, ɗan kare gaɗe da isa ya zo ya taɓa muhibba da daraja ta mai garin Kano, garkamu wandan ƙarfe, Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso.
Karfa a ce ta tabbata ba kwa san zunguri a sabgar siyasa.
Waye ya kai ɗan Kwankwasiya juriya? Waye ne ya kai ɗan Kwankwasiya jura zafin adawa? Duk jihar Kano babu. Kowa ya sani cewa tsohuwar gwamnatin Mr. Benjamin Netanyahu ta ci arzikin jagora na Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, gonar sama mai wuyar kai taki. Amma aka zo aka samu wasu suka zo da inna lancika lancika da jallaku jalla a jihar Kano, suka sa Mr. Benjamin Netanyahu yawa jagora Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso butulci irin na siyasa. Muka zo muka ci zaɓe a 2019. Duk duniya ta sani cewa mai girma Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya ci zaɓe, amma aka zo da wani abu mai kama da wasan kwaikwayo, aka yi sinaktin ɗin zaɓen jihar Kano. Amma da ke alkawarin Allah baya canzawa, mai girma gwamna ya yi haƙuri da Allah ya kai mu 2023, mai girma gwamna ya ci zaɓe a jihar Kano. 2027 ta Allah ce, mai girma gwamnan jihar Kano shine gwamna da izinin Allah. Abbas Sani Abbas Rikici, salamu alaikum, tsakaninka da garkuwar matasan jihar Kano.
Da kalaman na Abba ɗan autan Kwankwasiya, mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Kura da Alhaji Yahaya, ɗan ƙaramin shugaban kasuwar Gundutse 'yan albasa, zo yana yabo ga ɗan majalisar yankin su bisa rabon tallafi da yi wa al'ummar wannan yanki, har ma yake cewar ko yanzu kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Dan majalisar mu Yusuf ya gwangwaje mutane da abin da ba wani ɗan majalisa da ya taɓa yi a ƙasar Kura ga baki da Kura da Madobi Garin Malam, da kyautukan motoci da babura da injin markaɗe da injin ban ruwa da keken ɗinki da kuɗaɗe da wannan Allah ya biya. Kuma muke ganin wanda ba su samu ba su tara gaba, dan shi wannan maliyan da ake nufi maliya ta da Kura. Shi ma wannan dan shugaban majalisa yana tare, dan majalisa da tare da alshini da wannan asibiti, domin yanzu shine a zukatan zuciyarsa ya zama asibitin nan da daddare da likitoci, da rana da likitoci, kowa ije da mara lafiya a karɓe shi hannu biyu. Domin nima shekaran jiya nan mota ta ta yi hatsari da lodin rake mutum 21. Wallahi ina gida ƙarfe 1:30 aka bugan waya, na je na halarci marasa lafiyan nan. Wallahi she mutum ɗaya da dai da allurar titinin ma nema aka yi a rasa. Nake neman gudunmuwarsa, do Allah do annabi a daɗa ɗaɗa masu kwana a gurin nan su ringa taimakawa masu haɗarurruka da marasa lafiya da ake kawowa.
To me fatan ka da zababbun da suke wannan karamar hukumar da ganin sun yi koyi da shi wannan dan majalisa?
To alhamdulillah, wa'annan zababbu na local government mun san dama masu yi ne, kuma Allah ya kawo su kan yi, domin ciyaman ɗinmu babu ma mulkin Dare da rana taimakawa mazaɓa lungu da saƙo ike yi. Gashi shi ma sakatare mai yi ne lungu da saƙo, sannan ina kan VIOnsa idan ije kan titi baya karɓar rahewa, baya karɓar cin hanci, yana aiki tsakani da Allah ne, kuma Allah ya kama wannan kaɓakin arziki ya samu sakatare. Ga kuma vice ɗinmu, shi ma mutumin arziki ne, gidan suna, gidan jana'ida, gidan ɗaurin aure, idan an faɗa shi ne a gaba. Don haka muke gode musu da kamsulolinmu gabaki ɗaya. Ubangiji Allah ya kawo musu zaman lafiya da ƙaruwar arziki, da shugaban jam'iyyarmu na Open A da shugaban na NNPP ga baki ɗaya, tsintsiya muke uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani ƙorafi a cikinmu.
Yahaya ɗan ƙaramin Gundutse. Mu kuma ƙara yin komayya zuwa nan gidan rediyo da ƙungiyar HZ Kwankwasiya ta kawo wa shugaban gidan rediyon ziyara domin taya shi murna bisa wannan matsayi da ya samu da ya farfaɗo da darajar gidan rediyon. Har ma a lokacin ziyarar muka jiyar shugaban ƙungiyar ta A to Z Jamilu Nasiru na cewa.
A baya lokacin da ake wani ɓangare daban an taimake mu harkar midiya, saboda haka muka ga ya kamata mu biyo shi duk inda yake, duk inda yake mu biyo shi domin dai mu nemi wannan alfarma. Mai girma MD, makasudin wannan zuwan mu wannan taro mu taya ka murna da fatan alheri da kuma neman alfarmu. Alfarman mu ta farko, ranka ya daɗe, muna so a ji kanmu, a taimaka mana, a ringa ɗan bamu wata 'yar dama da A to Z za ta zo ta rabu gwamnati da Kwankwasiya gaba ɗaya. Abu na biyu, mai girma MD, cikinmu nan da ka gani wasu ma'aikatan gwamnati ne, wasu 'yan kasuwa ne. Muke neman alfarma ta nan gidan domin nima alfarmar ita ta kai ni, ma'aikacin gwamnati ne a KNUPDA. Da irin wannan neman alfarmar nima na samu na shiga. Saboda haka muke neman alfarma inda wata casual offer ko da wani abu a taimaka mana da shi. A taƙaice, saboda haka mai girma MD, ka ji kokenmu, ka ji makasudinmu, kuma muna fatan za a taimaka mana. Domin a ce A to Z muna ɗan zuwa nan ana ɗan yi mana alfarma, muna ɗan shiga rediyo, muna ɗan yin abubuwa, abubuwan namu ma da ita kanta rediyon Kano za ga mun samu haɗin kai gaba ɗaya. Tunda dama duk gwamnati gwamnati, in Allah ya yarda duk abin da muke so muna roƙon Allah ya mana.
Shugaban ƙungiyar A to Z Kwankwasiya Honorable Jamilu Nasiru lokacin da yake jawabi a yayin ziyarar da suka kawo wa shugaban gidan rediyon jihar Kano Comrade Abubakar Adamu Rano. Yanzu kuwa a madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Comrade Abubakar Adamu Rano da jagoran sashen al'amuran yau da kullum Rilwan Idris Malikawa Garu, yan uwa abokan aiki Binta Idris Yola da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, har ma da Badiya Ibrahim Muhammad Indabawa, Aminu Umar Hotoro da na jagoranci gabatarwa a wannan lokaci ke fatan Allah ya sa da mu da dukkanin alkhairansa na bau kalau.